حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني.
Yammacin Lahadi 26 ga watan Safar a shekara ta 1435 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 29 ga watan 12 a shekara ta 2013. A ci gaba da karatunmu na littafin Mukhtasar Minhaji Sunan Nabawiyya na Shekul Islam Ibn Taimiyya, yau za mu tashi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala a darasi na 65 daidai, kuma muna dab da ƙare fasali da ya ƙulla shi domin bayanin yadda ake ƙulla bai'a wadda take wajibi a ƙarƙashinta a yi ɗa'a ga shugaba. A cikinta ya kawo maganar shi Ibn al-Mutahhar al-Hilli da yake faɗin abin da ya sani na cewa aƙidar Ahlus Sunna wai a ganinsa ita ce duk mutumin da ya yi mubaya'a ga wani baƙuraishe to wajibi ne a yi masa da'a, komai kafircinsa, komai fasikancinsa, komai wato munafincinsa. Ibn Taymiyya ya fara mai da martani akan wannan, ya ce wannan abu ba haka ba ne. Yace ko da an samu wani ya faɗi irin wannan magana daga cikin ahlul kalam, to wannan ba ita ce mazhabar Ahlus Sunna ba. Ahlus Sunna nazarar su dangane da shugabanni, domin Ahlus Sunna suna magana ne akan shugabanni masu rai waɗanda suke nan za su yi mulki akan mutane, za su yi shugabanci da jagoranci. To suna yi ne a ƙidar Ahlus Sunna, suna yi ne gwargwadon dokar Allah subhanahu wa ta'ala. Aikin shugaba shine ya zartar da abin da Allah yake so a bayan ƙasa. Ba wai addini ne bai cika ba, wani mai shugabanci zai zo ya cika addini. A musulunci ba haka ba ne. Shi a musulunci duk shugaba mai aiki da tsarin musulunci to dama yana ɗauko ayoyin ƙur'ani ne yana aiki da su akan mutane, ya ɗauko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki da su akan mutane. Ma'ana haka Allah ya ce ku yi, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi, ni kuma ina zuba ido in ga kun yi abin da Allah yake so. Wannan shine aikin shugaba, babu daɗi ba ƙari. Ba magana ce ta cewa shi kansa ana ba shi wani saƙo na musamman, ko kuma shi wakili ne a madadin manzon Allah yake magana yanzu, ko ma ba a madadin manzon Allah zai iya soke abin da yake a cikin Alkur'ani, ya soke abin da ya zo a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo nasa. Wannan ba haka ba ne. Bainama abin yadda yake a wurin su masu bin mazhabar imamiyya Shi'a, a ganin su waɗannan imamai wajibi ne a same su, su ne masu bayyana wa al'umma abin da Allah yake so, ba iya bayyanawa ba, ta hanyar su ne kawai saƙon zai zo, kuma ƙur'ani ba dama a yi aiki da shi sai yadda suka bayyana. Ba za ka karanta Alƙur'ani yadda yake ka fahimce shi ka yi aiki da ka ɗauko da ƙur'ani ba, sai ka bi fassarar imamai a kowane abu. Da za su faɗi wani abu na cewa ga yadda wata aya take ba yadda take a ƙur'ani ba, to sai ka haƙura da yadda take a Alƙur'ani sai ka bi nasu, saboda suna da yadda suka ƙudurta a da'awar cewa akwai ƙur'ani da babu wanda ya rubuta shi daidai sai Ali radiyallahu ta'ala an. Shi kuma kafin rasuwarsa ya damƙa shi a hannun Hassan, Hassan ya danƙa a hannun Hussein, Husaini zuwa ga Ali Zainul Abidin, Zainul Abidin zuwa ga Albaqir, Baqir zuwa ga As-Sadiq, har zuwa ƙarshe. Don haka ƙur'anin gaske yana nan a hannun Imam Mahdi, kuma zai fito da shi a lokacin da zai zo don ya gyara duniya. Da kaga ashe fikirar tsarin shugabanci a musulunci da take musuluncin Ƙur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da bambanci da yadda yake a cikin Shi'a. To don haka Shi'a yadda yake fahimta abin da ya kawo, Ibn Taymiyyah ya ce masa a'a, mu shugabanni ba mai musu da'a mutlaka. Da'a mutlaka ma'ana duk abin da suka ce kawai A sunkuya abi ko ya dace da Ƙur'ani ko bai dace ba, ba haka ba ne. Amma in suka ba da umarni wanda ya dace da abin da Allah ya ce ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to sai a bi su, saboda wannan bin nasu da'a ne ga Allah, da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai saboda kashin kansu su suwaye ba. Kaga idan ko wannan haka ne, a kuma dama a gun ahli sunna babu wannan aƙida ta cewa imamai ma'asumai ne, da haka ba zancen a ce ko an same shi da fasikanci ko makamancin wannan. Magana kafirci ko daban. Magana kafirci, idan akwai shugaba ya zama ba musulmi ba ne, shugaban al'ummar musulmi, to wannan da ka'idar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu, ya faɗi cewa bai halatta fitowa da tawaye ga shugabanni ba, ya ce illa an taro kufran bawahan. Misali musulmi ne dama ya ridda da makamancin wannan, ga yadda za a yi. Shi ma idan akwai maslahar yin haka, in babu maslaha zai tada hankali, zai jawo rikici. A aƙidar sunna shine a yi haƙuri, ba saboda wai an yadda da dukkan abin da shugabannin suke yi daidai ne ba, a'a, saboda cewa a yi musu tawayen zai jawo wani bala'in da wata musibar da tafi wannan halin da ake ciki. Wannan shine asali, ba maganar goyon bayan shugabanni ko khalifofi da suka gabata sun yi zalunci, sun yi sata, sun yi a fasikanci, sun yi kaza, a ce dukkan al'ummar musulmi sun yadda da wannan abun. Wannan babu wanda ya faɗi wannan a cikin malaman musulunci. Da fatan kun gane abu. To yau inda za mu tashi shine inda yake cewa wa qawlu ha'ula'ir rafida, ra'ayin waɗannan rafidawa masu shi'a almansubina ila shi'ati aliyin, wanda ake dangana su zuwa ga wato shi'atu Ali ko goyon bayan Ali radiyallahu ta'ala an, cewa da suke yi innahu tajibu ta'atu ghairi rasul sallallahu alaihi wasallama mutlaqan fi kulli ma amara bih, cewar da suke ai wajibi ne ai da'a ga wani wanda ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, da'ar kuma ta zama mutlaka. Kun ga a gurin mu a musulmi da'a da ake mutlaka, na san dai kun fahimci me ake da da'a mutlaka gwargwadon bayanin da muka yi makon da ya gabata. Na ce da'a mutlaka wadda ba ta buƙatar ƙaidi cewa in ta dace ko ba ta dace ba, kawai in ya ce a yi a yi. To a musulunci wanda ake ma wannan shine Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wani musulmi, sawa'un shugaba ne shi, malami ne na addini, to ba a yi masa da'a mutlaka, sai dai in ya ce a yi abu kaza a matsayinsa na shugaba, kuma abin nan ya zama daidai ne a ƙur'ani a hadisi, to wajibi ne a yi masa da'a. Saboda me? Saboda dacewarsa shi ɗin ga ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba saboda shi a ƙashin kansa ba. Da fatan kun gane wannan. Shi yasa har muka tattauna a makon da ya gabata cewa ko da ba musulmi ba ne ko fasiki ne, in yi umarni da abin da yake daidai ne a ƙur'ani, daidai ne a sunna, to shi ma nan wajibi ne a bi, ba dan bin sa ba a ƙashin kansa, a'a, domin bin wannan ɗin bin Allah ne, bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ashe asalin musulmi addinin su bautar Allah, bautar Allah kuma ta hanyar bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan bai kamata a samu rikici wajen fahimtar wannan ba. Wannan shine ginshikin addinin musulunci. To amma yadda abin yake a gurin su waɗannan ba haka ba ne. Su sun tsara waɗannan imamai, suka yi da'awar su 12, kowanne a cikinsu ƙaulinsa shine ƙaulin na bayansa, ƙaulin na bayansa shine ƙaulin na bayansa, ƙaulin na bayansa shine na bayansa, har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da suke da'awa. Me ma'anar wannan? Ma'ana idan yanzu Al-Hasan al-Askari wanda shine na 11, to duk abin da ya faɗa to shine ƙaulin babansa, sawa'un ko an samu a tarihi baban nasa ya faɗa ko bai faɗa ba, to ra'ayinsa ne kawai. Shi ma abin da ya faɗa shine ra'ayin nasa baban, shi ma haka, shi ma haka. Don haka kenan a yadda suke ɗauka, duk abin da ɗaya daga cikin imaman nan ya faɗa ba a lura da yana cikin Alƙur'ani ko ba cikin Alƙur'ani, baya yana cikin hadisan Annabi ko baya ciki, kawai in dai ya faɗa to Annabi ne ya faɗa. Kun fahimci wannan zance? In ba ku fahimci wannan ba, ba ku fahimci wannan rikicin da ake ciki ba. Ma'ana wannan mazhabar a haka suka gina abunsu. Duk wanda ya magana a cikin imaman nan to kamar Annabi ne zo tsaya gaban ka ya gaya maka, domin daga gidansa yake, ilimin nan na gidansa ne, ba wanda ya gaya wa kowa sai su. Haka duk abin da suka faɗa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yadda suke da'awa fa, abin ƙarya ne, ba shi da asali, ba haka yake ba. Yau Annabi sallallahu alaihi wasallam maganganunsa suna nan.
An gaya mana me ya ce a duniya. Duk abin da ya faɗa a wuraren da aka hakaito aka kiyaye yana nan a rubuce. Duk abin da kuma ya aikata duk an hakaito mana, an kiyaye mana, yana nan, ya aikata kaza, ya aikata kaza. Amma yanzu su a gunsu kaga ba wannan suke bi ba. Ga shugaban Ahlul Baiti shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga maganarsa ya ce ayi kaza, a bauta Allah shi kadai, kar a yi shirka da kowa da shi, a yi sallah iri kaza, a yi azumi lokaci kaza da tsari iri kaza, a yi zakka iri kaza, duka. Amma su a gunsu ba shi din suke bi ba, suna bin wannan mutum 12 ne. Ko maganar su ta yi daidai da ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko ba ta yi daidai ba, to su za su bi. Kun ga wannan shine ma'anar da'a mutlaka. Kun gane yanzu insha Allah. To sai ke cewa wannan masu wannan magana da suke cewa akwai wanda ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama wajibi ne kuma a yi masa da'a, da'ar kuma ba tare da bincike ba, mutlaqan fi kulli ma amara bihi, cikin duk umarnin da yayi, ya ce afsadu min qawli man kana mansuban ila shi'ati Uthmana. Barnar wannan ra'ayin ta fi muni fiye da wanda ake dangana shi zuwa ga shi'ar Uthman. Mun sani, kun ga nan shi'a abin da yake nufi magoya baya. Can magoya bayan Ali, nan kuma yana zancen magoya bayan Uthman radiyallahu ta'ala an, su ne gefen su Muawiya radiyallahu ta'ala an. Sai ce wannan maganar ta cewa akwai wani mutum da za a yi masa da'a shi ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kuma da'a mutlaka, barnarsa, karkacewar wannan zance, kaucewarsa daga hanya, munin da ke cikinsa ya fi munin maganar waɗanda ake dangana su zuwa ga shi'atu Uthman min ahli shami, na daga mutanen Sham, min annahu, masu cewa yajibu ta'atu waliyil amri mutlaqan, masu cewa wajibi ne a yi da'a ga waliyul amri, shi ma wannan da'ar mutlaka. Kun gane wannan? An samu a cikin masu goyon bayan Uthman da Muawiya radiyallahu ta'ala anhuma daga cikin Banu Umayya, musamman lokacin da aka yi rikice-rikicen nan da suka jawo tashin hankali tsakanin musulmi da rabuwa, an samu a cikinsu waɗanda suke cewa ba shine ƙaulin malamai ba, amma a cikinsu akwai masu cewa ai in shugaba ya ce a yi kaza to tilas ne kawai a rufe ido ko ma me yi, ko ya saɓawa da Ƙur'ani ko ya saɓawa da hadisi. Shugaba amma wanne? Shugabansu khalifa wanda yake mulki a lokacin. An samu masu wannan ra'ayi. Wannan ra'ayin shi kansa bid'a ne a sunna. Wannan ra'ayi menene? Bid'a ne. Amma nan yana zancen muƙarana ne, da wancan zancen da wannan zancen wanne ne yafi muni? Shi ne Ibn Taymiya yake cewa zancen waɗancan masu cewa ai da'a ga wani wanda ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, ko ma wanne iri ne, ba a san shi ba ma, ba a gan shi ba, baya nan ma, babu shi, ai da'a gare shi kuma da'a mutlaka, to ya fi muni fiye da ƙaulin masu cewa a zo ai da'a ga shugaban da yake akwai shi, sarki mai kan kujera mai takobi a hannunsa, in ya ce ai abu kaza to wajibi a yi. Wannan ra'ayin waɗancan kenan gefen Shi'atu Uthman, wasu daga cikinsu ba duka ba. Amma su kuma waɗancan na farko shine ra'ayin wa? Shi'a Imamiyya. To ya ce wancan na farkon ya fi muni fiye da waɗannan. Don me? Kuna fahimtar abin? To mu biyo shi mu ji dalili. Sai fa inna ula'ika, domin ko waɗancan da ake magana wannan na biyun, ma'ana su mutanen Sham masu wannan ra'ayin, duk da cewa ra'ayinsu bid'a ne, malamai ba su yarda da wannan ra'ayin ba, kanu yuti'una za sultanin ko za sultan, suna wato da'a ne ga mutumin da yake da iko da mulki a hannunsa, gashi yana da rai an gan shi, ya fito ya yi wa mutane ma sallah kila ta jam'i, ya fito ya yanke hannun ɓarawo, ya ba da umarni an jefa mai zina, ya yi kaza, ya sa masu kula da kasuwa a tsaye da sallah a yi kaza, duk waɗannan shugaba ne an san shi. To waɗannan wanda suka ce ai wada'a shine mai irin wannan sifar. Wa huwa mawjudun, gashi yana nan ana ganin sa. Wa ha'ula'i, amma waɗancan suwa kenan? Shi'a Imamiyya, su yujibuna ta'ata ma'sumin mafqudin, su suna wajabta cewa wajibi a yi ɗa'a ga wani wanda ma'asumi ne, ismar ma su suka ƙirƙiro ta suka liƙa masa, ba a shar'ance ya same ta ba, sannan kuma mafqudi ne, babu shi ma kwata-kwata, tun daga lokacin da babansa ko wanda ake cewa ya haife shi, Alhassanul Askari, ya rasu a shekara ta 200 Da 60 ba a sake samun labarin wannan bawan Allah ba. A da'awarsu dai cewa an haife shi, mun sani kuma mun taɓa magana a baya a darussan baya cewa haƙiƙanin gaskiya ma wannan bawan Allah ya rasu ba shi da ɗa, kuma matansa duk sai da suka yi idda ƙarƙashin ƙaninsa Ja'afar ɗan uwan shi Alhassan al-Askari, ya tabbatar da cewa babu ɗaya daga cikinsu mai ciki, bata haihu ba. To shi yasa suke cewa ai uwarsa wata baiwa ce Narjis, an sayo ta a kasuwar kaza. Duk dai wannan tatsuniyoyin mun karanta su a baya. To wannan abubuwan su kun ga suna cewa ai da'a ne ga wanda babu shi ma sam sam. To kaga me ba ashe kenan bambancin wancan kaulin da wannan a bayyane ke, duk da cewa shi ma wannan din na cewa ayi da'a ga wani wanda ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko da shine shugaba da ake gani, to bid'a ne, domin kuwa ya sabawa kaulin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sabawa Allah. Allah madauki abin da ya ba mu umarni da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta'atan mutlaqa. Haka nan malaman musulunci, mun san maganar Imam Malik, al-Imam Malik ibn Anas, lokacin da ya je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ziyara, me ya ce? Yace babu wani mutum a wannan duniyar sai face in yayi magana ana dubawa a karɓi ta karɓa, a yi watsi da ta watsi, wadda ta dace da Ƙur'ani da sunna a karɓa, wadda bata dace ba kuma a aje ta, a ƙyale shi, ba za a bi shi ba. Yace banda wanda ke cikin wannan kabari. Kaga ashe kenan aqidar malamanmu na sunna, su ne su Imam Malik ibn Anas, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne ake da'a gare shi da'ar rufa ido. Kun gane wannan? Amma duk wanda ba shi ba, to ba a cewa a rufe ido a yi masa da'a ko mai ya ce a aikata, sai idan abin da ya umarni ya dace da Qur'ani, ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa aidan, kuma har yanzu, fa ulaika, waɗannan, lam yakunu yad'una fi a'immatihimul ismata. Waɗancan kenan kai da ya faɗa, mutanen Sham, ba su kasance suna itikadin kuma suna da'awar cewa imamansu ko shugabannin nan nasu masu sarauta a cikinsu ma'asumai ba ne. Suna ganin su ma a gabansu suna saɓan Allah, sun sani ana samun wanda ya yi abin da ba daidai ba, an samu wanda ya kashe wasu mutane ba tare da haƙƙi ba, an samu wanda ya laifuffuka dai, an samu wanda suke makara ba sa fitowa sallah da wuri, duk an samu wannan a cikin masu shugabanci. Amma waɗannan su magoya bayansu, duk da sun faɗi waccan magana wadda kuskure ne ta cewa za a yi musu da'a da'a mutlaka, to ba su yi da'awar cewa waɗannan shugabannin ma'asumai ba ne, ba sa zunubi babba ko ƙarami, ba sa mantuwa, ba sa ganganci, ba sa kuskure, ba sa rafkanuwa. Ba su faɗi wannan abun a kansu ba. Allati tadda'iha ar-rafidatu, wadda su rafida suke da'awa dangane da imamansu. Bal, amma koma bayan haka, kanu yaj'alunahum kal khulafa'ir rashidin, kawai suna sanya su dai matsayinsu yadda suke ganin su, darajar su kamar a ce khulafa'ur rashidin, haka suke ganin su su waɗancan. Wa a'immatul adli, da kuma shugabanni na adalci waɗanda suka yi adalci, allazina yuqalladuna fi ma la tu'rafu haqiqatu amrihi, waɗanda ake musu taƙlidi, ma'ana ake bin ra'ayinsu cikin abin da ba a san haƙiƙanin lamarinsa ba. Mana idan akwai abin da ba ƙuru-ƙuru yake a cikin Alƙur'ani ga hukuncinsa ba, in akwai abin da ba ƙuru-ƙuru yake a cikin hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga hukuncinsa ba, to in shugabannin nan suka ce ayi kaza, to ane musu da'a. Galibin ra'ayi abin nan fahimtar waɗanda ba shi'a ba haka take dangane da shugabanni. Ko da wani lokaci za ka samu ra'ayin shugabannin ya saba ma abin da yake daidai, to malamai su za su dawo da su kan hanya su ce a'a, wannan abun fa ba haka ba ne, mu masu bin Allah ne da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda kun fahimci wannan zancen. To sai ce kawai abin da za a iya cewa shine suna sanya su kamar khulafa'ur rashidun ko kuma shugabanni masu adalci waɗanda ake musu da'a cikin abin da ba a san haƙiƙaninsa ba in suka ba da umarni. Aw yaquluna, ko kuma ka samu cewa suna cewa inna Allaha yaqbalu minhumul hasanati wa yatajawazu anis sayyi'at. Dangane da waɗannan shugabannin khalifofi da sarakuna da aka samu na musulunci, mutanen Sham gefen Uthman, gefen Muawiya radiyallahu ta'ala anhuma, ra'ayinsu ko da suna da wani ra'ayi iyakaci su iya cewa waɗannan mutanen ko da suna laifi, to Allah zai karɓi kyawawan ayyukansu ne kuma ya yafe musu miyagu. Aƙida su kenan kawai, amma ba cewa ba sa yin miyagun ayyuka ba.
Sai ce wa hadha ahwanu mimman yaqulu innahum ma'sumuna la yukhti'un. Yace wannan ra'ayinsu ya fi sauƙi, shine ahwanu, ya fi sauƙi daga ra'ayin ko fiye da ra'ayin masu cewa ai su ma'asumai ne kuma ba sa kuskure. Da fatan kun gane wannan. Shi yasa a wurinsu yadda su masu wani aƙida ta Rafida shi a suke ɗauka, maganar fa imami ta fi maganar manzo ma. Akwai wannan ƙaulin daga cikin maganarsu. Za mu zo ta nan daga cikin maganganun da suka ambata, suka roto, suka faɗa. Akwai nan malam mai taƙiƙin littafin da ke hannuna yana cewa akwai wani daga cikin malamansu sunansa Ayatullah Mirza al-Khurasani, yana da littafi sunansa a Alamu Tashih, yana cikin malaman zamanin nan. Yana cewa inna ta'ayin al-imami ahammu min ba'thir rasuli. Ayyana shugaba, ayyana imami ya fi muhimmanci fiye da aiko manzo. Aiko manzo, girmansa da ƙimarsa da darajar aiko manzo ba ta kai a ayyana imami ba. Kun ga ashe ba mamaki dan an ji duk waɗannan abubuwa da za a zo a canza Alƙur'ani, a canza lafazinsa, a ce ga yadda yake a cikin a rubuce a gun dukkan musulmin duniya, wani ya zo ya karanto wata aya ba yadda wannan take ba, sai kuma ya ce haka za nazalat. Ai mun karanta wannan makon da ya wuce. To wannan ba za ka same shi ba sai a irin wannan mazhabar ta guluwi cikin a'imma. Sai li'anna tarkahu naqdun lil gharad, domin kuwa barin shugabanci, barin imami, a ce al'umma su zauna ba imami, warware asalin dalilin halitta ne, a wa hadmun lil bina'i, kuma ruguza gini ne. Ba a kawo kenan muhimmancin manzo fa. Manzo mai manzo yake yi? Shine ke zuwa da saƙo daga Allah subhanahu wa ta'ala don shiryar mutane, domin asalin dalilin zuwan mutane duniya shine su bauta wa Allah, in sun mutu kuma Allah ya sa su aljanna. Ya za a shiga aljannan nan? Manzo ke zuwa da wannan saƙo daga Allah, shi ke zaɓar ga yadda za a bauta masa. To amma a wurinsu wannan na imamin ko shugaba ya fi wannan muhimmanci. Ya ce fata bayyana, mu koma saman littafin, fata bayyana anna ha'ula'il mansubina ila nasbi min shi'ati Uthmana. Ya bayyana ta hanyar wannan abin da muka ji yanzu cewa waɗancan da ake dangana su zuwa ga nasibanci, nasiba masu kyamar Ahlul Baiti da yaƙi da su, mun yi magana akan wannan ko akwai mutane su waɗannan daga cikin masu goyon bayan Uthman ko Ali, an samu a zamanin baya mutanen da suke adawa da Ahlul Baiti. Wannan ba ƙarya ba ne, an yi, amma ba mazhaba ce ta Ahlus sunna ba. Ahlus sunna mabiya Qur'ani da sunna ba nasibawa ba ne, ba masu gaba da Ahlul Baiti ba ne, bal san Ahlul Baiti aqida ce samimi daga cikin aqidar Ahlus sunna. Wajibi musulmi ya zama mai san a Ahlul Baiti. To amma waɗannan mutane da aka samu sun faɗi irin waɗannan maganganu, za mu ga duk da ɓacin maganganunsu, duk da kuskuren da ke cikin maganganunsu, to maganganunsu sun fi na Shi'a kyau, saboda su suna magana ne dangane da mutanen da aka san su ga su da rai, suna ba da umarni ana ji. Su kuma Shi'a suna ba da magana ne ko wajibcin ai da'a ga wanda babu shi. Kun gane wannan bambancin? Sai ce fata bayyana anna haula il mansubina ila nasb min shi'ati Uthman wa in kana fihim khurujun an ba'd al-haqqi wal adl, ko da ya kasance suna da wata fita, ma'ana sun fita daga a wani abu na gaskiya da adalci, fa khurujul imamiyyati anil haqqi wal adli aktharu wa ashaddu. Ko da waɗancan sun karkace, sun ɗauki shugabannin Banu Umayya a matsayin waɗanda ake maɗa'a mutlaka, to fitarsu daga adalci, fitarsu daga gaskiya, karkacewarsu ba ta kai karkacewar su 'yan imamiyya daga gaskiya da kuma adalci, domin tasu ɗin tafi yawa kuma tafi tsanani. Fa kaifa ya ƙulu fa kaifa bi ƙauli a immati sunna? To ballantana ma shine wannan fa kaifa ɗin, mana in wannan nasibawa ƙaulinsu ya fi na Shi'a kyau, wanda a gun malaman imaman sunna ƙaulin nasiba wannan bidi'a ne, ƙaulin Shi'a ma shi ma bidi'a ne. Kun gane wannan abun, ku fahimce sosai. Sai ce to ina ga shine mana ballantana kuma a yi zancen maganganu na a'immatu a sunna, manyan malaman suna irin su Imam Malik, su al-Imam Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, da wannan gingima gingiman malamai na addinin Musulunci da muka yi ta ambata kwanakin da suka gabata.
Sai ce almuwafiq lil kitabi was sunna, wanda maganar su ita ce ta dace da Qur'anin Allah da kuma hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa huwa al-amru, menene maganar tasu, me ya ra'ayin a'immatu sunna? Shine alqawlu bi ta'ati waliyil amri, shine ra'ayinsu shine ayi da'a ga waliyul amri, wato shugaban al'umma, fi ma ya amuru bihi, cikin umarnin da ya bayar. In ya ba da umarni a yi wani abu, to a yi masa da'a, min ta'atillahi, na daga da'ar Allah. Ma'ana in abin da ya ce a yi da'ar Allah ne, to a yi, duna ma ya amuru bihi min ma'asiyatillahi, amma kar a bi shi idan ya ce a saba wa Allah. Yanzu da wannan ƙaulin da waɗancan guda biyu, wanne ne ya fi gaskiya? Wannan na ƙarshen nan shi ya fi. Wannan kuma shine zai tabbatar mana da musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa Allah dai gaskiya ne, Allah kuma ya faɗi magana gashi nan a cikin Alƙur'ani, maganganunsa, ya ce a yi kaza, ya ce a bar kaza, ya kuma aiko manzo, manzon nan ma ya isar da saƙo, ya yi maganganu, ya yi ayyuka, kuma duk suna nan su ma a rubuce. Yaushe za a samu wani ya zo daga baya binsa da da'a gare shi tafi da Allah, tafi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Ba zai yi a ce wannan daidai ba ne. Don haka wanda zai ɗora ka a hanyar ai da'a ga shugabanni, shugabanni masu jagoranci, jagorancin siyasa masu rai, su ce a yi kaza a yi, a bar kaza a bari, amma a lura da me za su ce a yin. In sun ce a yi abin da ya dace da ƙaulin lahi da ƙaulin rasuli, wajibi ne a yi musu da'a. In ko suka ce a yi saɓan Allah, a ce ba za a yi ba. Da wannan ra'ayin da kuma wanda zai ce ka rufe idonka ka bi kowanne shugaba, shugaban da yake gashi akwai shi ana ganin sa shi ma sarki ne na siyasa, da kuma wanda zai ce ka rufe idonka ka bi wani wanda babu shi, ba a san ma inda ya ba da umarninsa ba. Waɗannan guda biyu na ƙarshe duka kuskure ne, duk bid'a ce. Amma bid'a tsakiya ta fi bid'a can ta farko. Ƙaulin daidai kuma shine ƙaulin a'immatu ahli sunna wanda ke cikin Alƙur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah kun gane wannan zance. To wannan ƙarshen wannan fasali kenan da ya ambata a dangane da abin da ya shafi bai'a da kuma yadda ake da'a ga shugabanni. Fasali na gaba shine fasalin da zai mana magana akan ƙiyasi da kuma mazhabobin fiqh. Kafin nan akwai wani ɗan uwa da yake tambaya a cikin maganganu da muka karanta a baya. Akwai lokacin da yake cewa daga cikin ra'ayoyin masu wannan aƙida ta imamiyya shi'a ithna ashariya akwai maganganun la'anta da kafirta ƙuru-ƙuru sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jumlatan ko a dunkule. Akwai kuma inda za a ambaci sunan Abubakar da Umar a kafirta su. Mun karanta wasu a baya? Wasu suna da saraha, amma akwai wanda na ce mana bai fito ƙuru, ya fito, ya fi sauran na baya fitowa ƙuru-ƙuru. To shine yau za mu ji akan wani ɗan uwa ya yi tambaya akan haka ɗin, ba don komai ba sai don ƙara bayyana wa wanda Allah ya jarrabe shi da bin wannan irin hanya. Akwai waɗanda kuma wannan suna da yawa, bal in ce su ne ma suka fi yawa. An ja su ne zuwa ga wannan tunani saboda ba su taɓa jin wannan maganar ba. Ba za su iya buɗe baki su ce Abubakar kafiri ba ne. Kafiri dai wanda bai yadda da Allah ba kwata-kwata, ya musu nauyi. Amma da sun ji wannan magana tabbas haka yake a rubuce a cikin littattafan masu wannan addinin, to la'alla ba za su shiga wannan harkar ba, domin sun san Abubakar radiyallahu ta'ala anhu wane ne shi. Aboki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a cikin manyan mutane a duniya a mazaje shine farkon wanda ya karɓi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu yana mai yadda da shi, har masu kafirta shin sun yadda cewa kafin annabi ya rasu ya sa shi ya riƙe wa mutane sallah. Kaga babbar tuhumar da za a yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce a ce ya sa kafiri ya riƙa sallah a bayansa. In har Abubakar kafiri ne, to wajibi ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san wannan kafirci. In ba haka ba, ya sa wa mutane shi ya riƙe musu sallah, to akwai tuhuma ga yaya annabi zai wannan irin shugabanci. Ya tashi zai tafi amma ya sa wa mutane wanda ba musulmi ba ya zama shi ne zai riƙe wa mutane sallah. Kaga akwai tuhuma. Wannan ko duk musulmi ko bai kamata ya tuhumi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To a cikin juzu'i na 69 na Biharul Anwar, gashi a hannunku, Ko a hannuna kuna gani ko? Ga shi juz'in an rubuta? Kuna gani? Na 99, 69 kai, 69, 69. Akwai babi a shafi na 131, babi ya sa gashi. Malam, yau kyamarar ka ita za ta karanta littafin don ya zama komai ya bayyana a ciki. Ya sa babi ya iso gashi, babun kufrul mukhalifina wa nusab wa ma yunasibu dhalika. Sunan topic din kenan, babin kenan. Wannan chapter din sunansa kafircin al-mukhalifin. In an ce al-mukhalifin, suna nufin duk wanda ba su ba, duk wanda ya saba musu aqida to kafiri ne. Da kuma nusab, nasibawa. Kaga nan ashe ba nasibawa ne kawai kafirai ba, har wanda baya kin ahlul baitin, in dai ba aqidar su yake bi ba, to kafiri ne. Da kuma abin da ya dace da haka. To sai kawo riwayoyi ga sunan da yawa da yawa. Daga cikin su riwaya farko yana cewa qad madal akhbaru fi kutubil imam fi kitabil imamiyyati bi anna, ko babun kai, anna mubghidahum kafirun halalud dami, cewa duk mai kin su kafiri ne, jininsa ya halatta. To mu tsallake, akwai wasu ba waɗannan ɗin ba. Inda nake so ma ambata mana dangane da Abubakar da Umar kuru-kuru da sunansu. Kuma ai a baya wanda muka zo da su akwai inda ba a samu ambatan sunan Abubakar ɗin ba, ko an sa dot dash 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 haka. To wannan wanda muka zo da shi yau ba a yi wannan samu yin wannan aikin ba. Akwai sunan Abubakar ɗin kuru-kuru. Na can da ya wuce, eh, na ina ne inda na karanta yanzu? Fi kitabil imamati ne, fi kitabil imamati ne, imama ne, ba imma ba, ba kuma imamiya ba. Na fi kitabil imamati. To mu je ga wannan riwaya a shafi na 137, a riwaya ta 35, riwaya ta 35 ko 25 kai, eh na'am, 25. Gashi riwaya ta 25, ya nakalto daga littafi sunansa Taqribul Ma'arif li Abi Salah al-Halabi, na wani Abi Salah al-Halabi. Ya ce an Abi Aliyin al-Khurasani, daga Abu Aliyin al-Khurasani, an maulan li Ali ibn al-Husayn, daga wani ‘yantaccen bawa, maula, ba a faɗi sunansa ba, na Ali ibn al-Husayn. Kun ga mubham ne ma. Na Ali ibn al-Husayn. Wani ne Ali ibn al-Husayn? Zainul Abidin, imami na huɗu a lissafinsu. Ƙala, shi wannan maulan ya ce kuntu ma'ahu alaihi salam, ina tare da shi, na kasance wata rana tare da shi, shiwa shi Zainul Abidin alaihi salam, fi ba'd khalawatihi, a ɗaya daga cikin zamansa da yake ya keɓanta. To na zauna tare da shi. Faƙultu, sai na ce inna li alaika haqqan, ina da haƙƙi a kanka, Allah tukhbirani, lalle ka bani labari, ko in baka bani labari ba, an hazainir rajulaini, ina da haƙƙi a kanka in baka bani labari. Ma'ana kenan lalle wajibi ne ka taimake ni ka bani labari meye ra'ayinka dangane da waɗannan mutane guda biyu. Ga sunansu a rubuce, an Abi Bakrin wa Umar. Ya bayyana mana an Abi Bakrin wa Umar, cewa ka bani labari me ra'ayinka akan Abubakar da Umar radiyallahu ta'ala anhuma. Faƙala, sai shi imam ɗin ya ce, washi alaihi salam, shi Ali Zainul Abidin, sai yake cewa kafirani, kafirai ne su, kafirun man ahabbahuma, duk wanda ya so su ma kafiri ne. Kafirani, su kafirai ne, wanda ke son su ma kafiri ne. In ji shi wannan wai Aliyu Zainul Abidin, babban bawan Allah nan mai san Allah, mai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ɗirka masa irin wannan ƙaryar babba. Domin in ba a dangana ta an ce bakinsu ne ya faɗa ba, a musulmi ba mai karɓar irin wannan zancen. Inda wani malami ne haka kawai a ce wane ya zo ya faɗa, Dama sun san ba zai karɓa, shi yasa aka kirkiro wannan ruwayoyi ala alsinati haula fudala, wannan manyan mutane wanda mu mun tabbata wallahi tallahi ba su faɗi wannan magana ba, saboda mun san tarbiyyar da suka samu daga gun iyayensu gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu wannan abu. Inda da wannan da mun gani a makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba sai bayan ya rasu ai waɗannan abubuwan ba. Kun fahimci wannan? To sannan yake cewa wa an Abi Hamzata Thumali, haka nan daga Abi Hamzata Thumali, annahu su'ila Ali ibn al-Husayn, ya ce an tambayi Ali ibn al-Husayn an huma akan su waɗannan mutum biyun. Faƙala, sai ya ce kafirani kafirun man tawallahuma, kafirai ne su biyun, kuma duk wanda ya jibince su ma kafiri ne. Wannan ya fita kuru-kuru ko bai fita ba? Kaga ba zancen a ce a'a ai ƙarya ne, mu ba mu faɗi kuru-kuru Abubakar da Umar ba, gashi a rubuce. Wanda dama wannan ana faɗakarwa ne ga waɗanda ba su samu shiga wannan abun ya yi musu katutu ba. In abun ya shiga ana faɗar, a yanzu an kawo ana samun masu faɗar ƙuru-ƙuru suna faɗa. To amma dai in mutum ya san Allah, ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya san girman maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya san girman maganar Allah ma tukun kafin waɗannan bayan Allah da Allah ya ba mu labarin 'yan aljanna ne, su suka taru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka haɓaka wannan addini. A ce hukuncin Allah a kansu shine wannan, amma Allah bai faɗa ba, annabin bai faɗa ba sallallahu alaihi wasallama. To ka tabbata wannan daga wata manufa aka tsara wannan ta rusa addinin musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. To maganganun suna da yawa a cikin wannan gefen, mu ƙyale su. Wata munasabar tunda dai ana tare da waɗannan maganganun za ku riƙa jin su, sai dai ku yi ta haƙuri da su ɗin da yadda masu su suke faɗin su. Babban dalilin kawo irin wannan shine mu fita daga cewa ƙarya ake musu, ko ba haka ba ne? Yau suna faɗin cewa ai ƙarya ake yi, su ba haka suke faɗa ba, ba ra'ayinsu ba ne. Kuma in ka zo da littafi, gashi littafi dai nasu ne, Mu'assasatul Wafa a Beirut a Lebanon aka buga wannan littafi, kuma sanannen ne dai shi littafin Muhammad Bakir al-Majlisi a bugun da 1403, wato 1983, a kamar yadda suka rubuta a wannan wuri din. Mun sani ba ko malam zai ɗauka ya gani don mu ga cewa ba daga wani littafin aka karanto ba a nuna shi ba, gashi ƙuruƙu, Biharul Anwar Aljami'atu Lidurari Akhbari al-A'immati al-Athhar, sunansa kenan dama. A cikin juz'i na 69 a shafinsa na 137 zuwa 38 ya ambaci wannan. Na'am, na'am.
Ɗazu ma wani da ya karyata ni akan maganar nan, shi ne yake cewa wai a kawo masa littafin da ya faɗa.
To a kawo masa? To eh, akwai gashi, in yana sha'awa ya zo ya gani, ko kuma na fi sha'awar ya je ya nemi nasa, suna da su, ya duba wannan shafin. In an yi ƙarya sai ya zo ya faɗa wa duniya cewa mun yi ƙarya. Yawwa, tun da dama waɗannan ɗin a wurinsu ake sayarwa, su suna nan. A nan Najeriya muka sayi wannan, wanda ya sayi kai wannan a nan Najeriya sai ba daga wata ƙasar ba. Kuma a wurinsu suna da bookshops da suke sayarwa a Kano da Bauchi, duk akwai, ba ɓoyayyen abu ba ne. Allah ya kyauta. To mu shiga sabon fasali.
Malam, kafin a shiga.
Na'am.
Dangane da yanzu darasin da aka wuce na yadda su suke kudurcewa yadda za a yi wa imamai biyayya mutlaka.
Na'am.
Da cewa kuma duk abin da suka faɗa kamar
Kamar annabi ne ya faɗa.
Yanzu suna so su yarda kenan wannan magana manzon Allah ne.
I yawwa, dai ka kyauta da ka taso da wannan. Wannan zancen da aka karanta na kafirta Abubakar da Umar, wa ya faɗa a nan? Duk da mu ba mu yadda ba, mu ba mu yadda ya faɗa ba. To amma a inda za ka yadda ya faɗa, to kamar ka rantse ne ka ce wallahi tallahi annabi ne ya faɗa, saboda duk abin da imami ya faɗa kawai annabi ne ya faɗa. Haka aƙidar take. Haka wannan nassi ne kulu suka sa hadithu fulan huwa hadithu fulan, hadithu fulan huwa hadithu fulan, hadisin wane shine hadisin wane, har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka su a gunsu ka tsaya ka ce wani, shi yasa har wani malami ya ce to in ku haka ne, me fa'idar a zo a ce wani hadisi wannan sahihi, wannan da'ifi, wannan muwaththaq, wannan kaza da kaza? Domin in har komai aka ce an faɗa annabin ne ya faɗa, ba buƙatar isnadi ko? Duk da cewa a hankalce suna sa isnadin ne zuwa ga a'imma ɗin, to a isnadan gaba ɗaya ƙarya ne. Za mu zo mu ji akwai A fasali da Ibn Taymiyyah ya ware yana nan nan gaba zai zo mana cewa da'awar da suke yi, wannan mazhabar, wannan aƙidar da kake ga suna kai, suna da'awar cewa daga a'imman nan suka ɗauko. To Ibn Taymiyyah zai mana wannan maganar cewa sam sam ba haka ba ne, sam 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 ba haka ba ne. Har na tuna wani malami da ya taɓa sanya, ya ce ya sa dala 100,000, duk wanda ya tabbatar masa wannan aƙidar da ake da suna shi a yanzu, in ya kawo masa ita da isnadi ingantacce daga wani daga cikin a'immatu Ahlul Bait, zai bashi wannan 100,000. Shekara 10 har yau ba a samu. Ni dai har rabuwa ta da labarin ba a samu wanda ya zo ya kawo isnadi cewa daga waɗannan imaman wannan mazhabar take ba. Da haka abin da muke so dama jama'a su fahimta kenan. Mu bayanin da muke yi ba wai muna cewa a yi watsi da ra'ayin a'immatu Ahlul Baiti ko kuma a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da muhimmanci, ba abin zance su ba ne. A'a, wannan addinin ne da ake kira Shi'a ba mu yadda nasu ba ne. Kun fahimci zancen? Yawwa, ana tuhumar masu dangana musu wannan addinin su suka yi ƙarya. A'immatu Ahlul Baiti ba su suka yi ƙarya ba. Waɗannan zancen duk ba su faɗe shi ba. Malamai ne na kirki. Ai mun ga tufka da warwarar a wasu riwayoyin da za a tambaye su su yaba wa Abubakar ɗin da Umar. Idan wanda misali waɗanda suka yaba wa Abubakar da Umar a cikin kamar Ja'far Sadiq, akwai wannan ruwa gunsa a wasu wurare. In ya faɗi wannan ya yaba wa Abubakar, don wata rana Albaqir da kansa, ko shi Ja'far ne, an gan shi yana yin ado a jikin takobi yana gyara shi. Sai ake ce masa, kai ma kana yin wannan? Sai ke cewa me zai hana in yi bayan na ga Abubakar yana yi? Na taɓa ganin Abubakar na gyara takobinsa yana yi masa irin wannan adan. Sai yake kafa hujja da aikin Abubakar radiyallahu ta'ala an. To kaga idan wannan maganganun in ita ma za mu ɗauka annabi ne ya faɗa, to kaga annabi magana biyu kenan yayi. Can ya yabi waɗannan mutanen nan kuma ya kafurta su. Ba zai yiwu a ce kuma wannan tanaqudin an samo shi daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗauki ya ƙara fahimtar da mu. To mu je sabon fasali. Yace fil kalami ala al qiyasi wal madahib al fiqhiyyati, magana akan qiyasi da kuma mazhabobin fiqhu. Qiyasi, me ake nufi da qiyasi? Mun san shi dai, mun sha magana a kansa a wasu munasabobin da suka gabata. A baiwa wani abu wanda babu nassi akan hukuncinsa a ƙur'ani ko hadithi, malamai su yi ijtihadi su ce tunda abu kaza ɗin nan da muke gani ya dace da abu kaza wajen dalilin da ya sa aka ba wa wancan abun na ƙur'ani ko na hadithi hukuncin halal ko haram, to tunda wannan shi ma ya samu irin wannan sifar, to a haɗa su wuri guda sai a ba su hukunci iri ɗaya. Wannan a Hausance nake gaya muku, shine ma'anar ƙiyasi a gun malaman usulul fiqh. Ma'ana ijtihadi ne da malamai suke yi. In abu ba sunansa, yanzu misali, ai muna da mu'amaloli yanzu a zamanin yanzu da yawa, musamman a harkar kasuwanci, waɗanda babu sunansu a ƙur'ani, babu sunansu a hadisi. Yanzu ana saye da sayarwa ta hanyar intanet ko? Idan ka zo ka ce ina muka samu hukuncin halaccin yin kasuwanci ta intanet, kana ka duba wani abu, wata waya misali, ko wata caja ta waya, ko wata printer, ko kwamfuta, ko me, ka duba a cikin laptop ɗinka, ka shiga website ɗin kamfanin da suke yi, ka gani ga farashinsa an sa, ga yadda za a biya, kana da debit card ɗinka, ka sa lambar, aka caji account ɗinka na banki, kuma aka aiko ma har gida. Kasuwancin ya yi ko bai yi ba? Ina hukuncinsa yake a ƙur'ani da sunan intanet? Babu. Ina hukuncinsa yake a hadithi da sunan intanet? Babu ko? To malamai na zamani su za su yi ijtihadi, sai su duba yadda ake yin kasuwanci, me ka'idojin kasuwanci, sharuɗan ciniki. In ba a samu abin da ya saba ba, kuma sannan sharuɗan sun cika, to sai a ce wannan ba laifi, saboda ai dama kasuwanci shine saye da sayarwa. Mai kuɗi ya ba da kuɗi ya karɓi haja, mai haja ya ba da haja ya karɓi kuɗi. In an samu wannan cikin cika sharuɗa da rashin samun abin da aka haramta irin su algushi da yaudara da garar da sauransu, to sai a ce ciniki yayi. Ba haka yake ba? To wannan ijtihadin a gano cewa a baiwa abu kaza hukuncin kaza, shi ake ce mai ijtihadi ko a kira shi kiyasi. Kun fahimci wannan?
To za mu ji shi wannan mai shi'ar me yake tuhumar ahlus sunna da shi dangane da wannan. Haka kuma da maganar mazhabobin nan na fiqihu. Ba muna da mazhabobi ba? Mazhabar Abu Hanifa, mazhabar al-Imam Malik, mazhabar Shafi'i da mazhabar al-Imam Ahmad bin Hanbal. Waɗannan imamai guda huɗu, imamai na addini, jagorori a musulunci da ilmantarwa, an dangana musu waɗannan mazhabobi. To shi ma wannan bawan Allah mai littafin nan da ake wa martani yana sukan wannan. To za mu ji me yake cewa, shine fasalin da za mu tashi kansa. Qala ar-rafidi, wannan barafide wato Ibn al-Mutahhar al-Hilli ya ce, wa dhahaba al-jami'u minhum ila al-qawl bil qiyas. Yana magana minhum, su ake nufi? Sunna. Yace dukkaninsu baki ɗayansu, kafataninsu, kamar yadda Bahaushe ke cewa da ya ɗauko daga Larabci, a dukkaninsu ahalus sunna sun tafi zuwa ga ƙiyasi, sun ce ƙiyasi ya halatta a yi shi a musulunci wajen gano hukunci. Wal akhdhi bir ra'ayi, wannan wal akhdhi bir ra'ayi ma'tufi ne akan bil qiyasi, ai ma'ana al qawl bil qiyasi wal qawl bil akhdhi bir ra'ayi. Ma'ana ya halatta ai qiyasi, ya halatta ai riko da ra'ayi. Ra'ayi ana nufin abin da aka gano ta hanyar hankali, babu nasi a kansa. Ta hanyar hankali a lura da abin da zai je ya dawo, a ce hukuncin abu kaza kuwa zai dace da kaza. To ya ce wai ahli sunna sun yadda da wannan. Fa adkhalu fi dinillahi ma laysa minhu. Wai ahli sunna sun shigo da abin da baya cikin addinin Allah, sun shigo da shi addinin Allah. Ka ji wani abu. Wa harrafu ahkam shari'ati, wai sun canja hukunce hukuncen shari'a. Wa ahdathu, kuma suka farar da mazahiba arba'atin ko mazahiba arba'atan, sun haifar da, sun farar da mazhabobi guda huɗu. Lam takun fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan mazhabobin babu su a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu sani ba kuma kowace ce a zamanin annabi. Wala zamanin sahabatihi. To kaji sahabbai ma sun samu daraja. Zamanin su ma abin da babu ashe laifi ne ko? Ise wala zamana sahabatihi, haka nan zamanin sahabbansa ma babu waɗannan mazhabobin. Wa ahmalu aqawilas sahabati, wai sun yi watsi da maganganun sahabbai. Ma'a annahum, tare da cewa nassu ala tarkil qiyasi, su wai sahabban sun yi nassi akan abar qiyasi. Sahabbai sun ce kar ku yi qiyasi, amma ahlus sunna sun zo sun yi. A wa qalu, har kuma sun ce awwalu man qasa iblis, wanda ya fara yin qiyasi shine iblis. To wannan iya zancen da ya kawo kenan a nan. A dunkule so nake ku fahimci zancen. Kun ga a nan abin da yake faɗa shine qiyasi ba daidai ba ne, ko yin mazhabobi na fiqhu shi ma ba daidai ba ne. Sannan kuma qiyasi da bin mazhabobi sun saɓawa maganar annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi bai ba da izini ba dan ba a zamanin sa ba, kuma sun saɓa wa sahabbai, sahabbai ba su ce ai wannan ba, domin ko sahabban sun ce lalle a bar qiyasi, kuma sun ce wanda ya fara qiyasi wai shine iblis. Kun gane wannan insha Allah. To amsar da malam zai bayar ya fara ta maganar babin qiyasi, amma kafin mu je nan na so mana bayani dan takaitacce, saboda in mun fara din ma ba za mu gama ba. Za mu rufe da ɗan wani bayani akan fikirar harkar mazhabobin su kansu a sunna da kuma yadda yake a shi'a. Domin shi'a su kansu suna kiran kansu mazhabar ja'afariya. To ban sani ba ita ɗin ko akwai a zamanin annabi da zamanin sahabbai, in an bi maganar shi wannan mai magana. To za mu wannan maganar a dunkule kaɗan, mu ƙyale wancan amsar wannan magana tasa, mako na gaba sai mu tashi a kanta. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, na sha maimaita wannan magana a marratin wa karrat. Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi, ya aiko shi, ya yi masa wahayi da alƙur'ani wanda aka ɗauka shekara 23 ana sauko shi, kuma ya umarce mu da mu bi shi.
Tare da Ƙur'anin nan Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa mutane bayani, bayanin ma nuzzila ilaihim la'allahum yatafakkarun, cewa Allah annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani, bayanin nan kuma da bakinsa zai yi, ya ce kaza Allah ne ke Allah kaza a wuri kaza kaza yake nufi. Duk wannan abu kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da yayi wannan bayani a zamaninsa, sahabbai ba su da wani marji'i na addini sai ƙur'anin nan sai bayanansa. Su tambaye shi mai hukuncin kaza, abin da yake nan ya gaya musu, abin da babu shi kuma a lokacin ba a yi masa wahayi ba ya saurara a yi wahayi kuma ya gaya musu. Duk da'a da'a ake ga Allah, da'a ake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tafiya ta tafiya, aka kuma tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi aka fara tara hadisansa, ba kamar ƙaryar da masu wanda ake ce mai 'yanci ranin addini, orientalists, su ne abin nan almustashriqun da makamantansu da gyauransu wanda suka yi tarbiyya irin tasu ko waɗanda su ɗin suka yi wa tarbiyya. Hakanan da Shi'a su ma suna faɗar hadisai wai ba a fara tara su ba sai zamanin Umar bin Abdulaziz ko zamanin su Zuhuri, su suka zauna suka fara tara, amma duk can baya babu. A tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana rubuta hadisai. Ya taɓa hani a dakata saboda kar a cakuɗa da Alƙur'ani. Lokacin da tsarin ya bayyana aka gane Ƙur'ani daban, maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daban, aka ci gaba da wato rubuta hadisai har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada umarni an rubuta wa wasu bayin Allah kamar Abu Shama, aka rubuta masa Annabi sallallahu alaihi wasallam da umarninsa cewa a rubuta masa. Don haka rubuta hadisi an yi shi tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma bincike akan kai da kace Annabi ya ce kaza, wa ya gaya ma, ba a fara shi ba kan sai da aka fara bayan zamanin sahabbai. Duk da cewa a zamanin sahabban ma wani na tambayar wani ya aka yi, waye shaidar ka akan kaza, mun san wannan, ya ce waye shaidar, ba saboda tuhumar ƙarya ba, amma saboda tsantseninsu su tabbatar da abin da suke kai, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya faɗa. Ai mun wuce a baya lokacin mun ji hadisin da Aliyu radiyallahu ta'ala anhu yake bada labarin cewa haddathani Abu Bakr wa huwa ghairu kadhubin. Abubakar ya gaya mun magana wa huwa ghairu kadhubin, kuma shi ba makaryaci bane. Kaga Aliyu ne yake faɗin wannan. Ashe kenan a tsakaninsu suna irin wannan, kuma har ko wani ya tambaya ya ce wa ya san kaulin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abu kaza, kamar da Umar yayi lokacin da aka tafi Sham, garin tafiyarsa ana annoba, yayi tambaya a cikin sahabbai wane ne ya ji maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan annoba. Muhammad bin Maslama ya ce shi ya ji. Haka nan kuma abin da ya shafi kaulin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan kaka jadda in an zo rabon gado, duk irin su Muhammad bin Maslama anan shi ma yana cikin waɗanda suka ce sun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. To irin wannan akwai shi tun zamanin manzo Allah sallallahu harkar hadisi ba bakon abu bane, ballantana a ce zamanin tabi'ai aka kirkiro shi. To aka ci gaba, amma lokacin da bidi'o'i suka fara shigowa, aka fara jin bidi'o'i, khawarijanci, shi'anci, mu'tazilanci, qadariyanci, irja'i, jahamiyya, su Alja'd ibn Dirham, su wane ne suka kunno kai, kowa shi ma musuluncinsa zai zo da shi, sai aka ce a fara tantancewa. Kai wa ya gaya maka? Duk wanda aƙidarsa ba miƙaƙƙiya ba ce ko maƙaryaci ne kuma ba shi da adala ta halaye masu kyau, kuma sannan kwanyarsa ba mai riƙe abu ba ne, to sai a aje hadisinsa. Wanda yake ko miƙaƙƙe sai a ce a karɓi hadisinsa. Aka riƙa yi har aka samu malamai suka rubuta littafan hadisai. Al-Imam Malik ibn Anas yana cikin waɗanda suka fara rubuta littafin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Muwatta ɗin da har yanzu Allah ya tsare ta akwai ta. Aka samu bayansa su Al-Bukhari, su Al-Imam Muslim An-Naisaburi suka rubuta littafansu. Bayansu aka zo aka samu Abu Dawud As-Sijistani, Abu Isa Tirmidhi, aka samu su Ahmad bin Shu'aib An-Nasa'i, aka samu Muhammad ibn Zaid Al-Qazwini, Ibn Majah, duk suka rubuta littafansu da wasu wanda ba su ba. Al-Imam Ahmad bin Hanbal, gashi nan littafan sunna dai ko ina a masanid, jawami, kutubul atraf, a waɗannan alkutubu sunna ga sunan, ko as-sunan da kuma a kutubu siha nake so in ce, da kuma al-kutubul arba'a da makamantansu, ko kutubu sunna. Waɗannan littafai dukkan su malamai suka zauna suka rubuta su. To daga cikin waɗannan littafan malamai suke karantawa su fahimto ya za a yi tsarki, ya za a yi sallah, ya za a yi azumi, ya za a yi hajji, ya za a bada zakka da sauransu. Kaga ashe wannan ijtihadin da malamai suka yi su gano wajen fahimtar su ga hadisan kuma shine sai a samu wani ya fahimci abu kaza wajibi ne saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam kaza, tunda an samu ka'idoji.
Na usulul fiqh gwargwadon mun sani madarisin usulul fiqh gida biyu. Madarisul fuqaha su ne Hanafiya, wanda suka gina usulul fiqh da littafan usulul fiqh a mazhabar su gwargwadon fatawoyin malaman su. Akwai kuma mazhabar da ake cewa mazhabar mutakallimin, saboda i'timadin ta akan dalalatul alfaz wajen fidda me za a yi a cikin wato shari'a. To wajen bin wannan a ce wannan am ne, wannan khas, wannan kaza, wannan kaza, kamar da aka fidda ka'idojin nahwu, wannan mubtada ne, wannan khabar, duk waɗannan kun ga ba sabon abubuwa ba ne. To garin fahimtar hadisan sai aka samu fahimtar ta bambanta, inda wani ya ce haram sai wani ya ce halal, tunda duk a cikin matsaloli ne ba na aƙida ba. Ina fata kun fahimci wannan. Wannan shi ya haifar da ya zama Abu Hanifa yana da hanyarsa ta fahimtar nassoshi, musamman a zamaninsa ba a tara ko harkar riwaya da jam'in hadisai ba ta shahara ko ina ba, kuma a Kufa dama ya rayu, gari ne dama da irin waɗannan abubuwan, akwai ra'ayoyi da sauransu. Don haka sai ku ji hadisai da yawa mazhabar Abu Hanifa bata ɗauka ba, saboda a lokacinsa babu su. Waɗanda suka biyo bayansa kuma suka ɗora mazhaba suka dangana masa akan irin wannan tunani. Haka Imam Malik da ya rubuta Muwatta, kuma yana da maganganunsa da aka tambaye shi, su Abdurrahman bin Qasim ɗalibansa suka tambaye shi hukuncin kaza, gashi nan a cikin Mudawwana na Suhunun. In kana son duk ka samu wannan, zaka samu maganganun Imam Malik suna sabawa da na Abu Hanifa, sukan saba kuma daga baya da aka samu al-Imam Shafi'i, shi ma ɗalibin Imam Malik ne, shi ma yana da tsari na fahimtarsa gwargwadon yadda ya fahimci abubuwa lokacin da yake Hijaz da lokacin da yake Misra, da yadda abubuwa da suka bambanta, shi ma da fatawarsa. To sannan aka sami su al-Imam Ahmad bin Hanbal, shi ma ɗalibin su Shafi'i, shi ma kowa da yadda yake fahimtar waɗannan gwargwadon hadisan da suka zo hannunsa. Wannan shi ya haifar da aka samu waɗannan mazhabobi. Mazhabobin nan ba bid'a bace. Bid'ar da ake iya samu a ciki shine idan mutum ya lazimta wa al'ummar musulmi mazhaba ɗaya, ya ce duk wanda bai mazhabar wane ba ya fita daga musulunci ko kuma ya zama ɗan bid'a, to sai a ce ya yi bid'a shi ɗin. Kun fahimci wannan? Yau da haka ba mutumin da yake da ikon ya ce gaba ɗayan duniya wajibi a bi Imam Malik, in ba haka ba za a shiga wuta, domin kuwa ya saba magana shi kansa Maliku, wanda in an saba masa za a shiga wuta guda ɗaya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka yadda mazhabobin nan suke kenan a gunmu, ba wai magana ce ta cewa an fito da wani sabon addini an ture na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A'a, an samu mazhabobi ne sakamakon wato ƙoƙarin fahimtar maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A dunkule kenan wannan. Dole tsaya dai a nan, daga baya ma ƙarasa insha Allahu darasinmu na gaba ma ɗora akan wannan, bayan mun ji abinda wato Malam Ibn zai mai da martani a kansa na abin da ya shafi waɗannan mazhabobi da kuma magana akan kiyasi, saboda lokaci ya ƙure, dole mu tsaya nan. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.